Rafiqa. Saboda haka tafiyar hawa hawa ne. Duk wanda ya zo ce maka wai saki shehu ka kama ubangijin shehu, shi ma ƙarya yake, bai saki shehun ba. Shi ma da ya gaya ma wannan, a yana nufin saki naka shehun ka kama nawa shehun. Amma saki shehu kama ubangijin shehu, shi ma wanda ya gaya ma wannan zancen ƙarya yake yi, dan shi ma ya kama wani, shi ma ya kama wani. Duk wanda zai zo ce maka saki shehu kama ubangijin shehu, zaka iske wannan kalmar shi ma wani ne ya dora shi akan ta, kuma ya yarda ya zo zai yaƙe ka da ita. Ba ubangijin shehun ba ne ya dora shi akan wannan kalmar, dan shi ubangijin shehu cewa ya wata bi sabila man ana ba ilayya. Saboda haka duk wanda kaji ya zo ce maka saki shehu kama ubangijin shehu, a'a, shi ma wannan mutumin ƙarya yake da ya gaya maka, shi ma ai ya kama wani. Kuma wannan kalmar da yake maimaita maka, shi ma wani ne ya faɗe ta, shi yasa yake maimaita maka. Wato ashe shi ma ya kama wani. Saboda haka abin da yake nufi kawai, saki shehun ka kama nawa shehun. Amma saki shehu kama ubangijin shehu, wannan kalma ba ta da gurbi addini, ba ta da gurbi a hankali, ba ta da gurbi a addini, ba ta da gurbi a hankali. Abu ne na wasa da hankalin mutane kawai. A dole abin mataki mataki ne ake bin shi.